Assalamu alaikum. Ramadan Mubarak. Yanzu kuma mu amfana da malam. Bismillah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aya 1, muna daren 6 ga watan Ramadan. Allah ta'ala yake cewa innama almu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Yanda al'amarin yake, su fa mumunai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah zukatansu suna girgiza, suna firgita. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Idan aka karanta musu ayoyin Allah, suka ji abin da Allah yake so da abin da Allah baya so, suka ji girman Allah, sai wannan ayoyin su ƙara musu imani. Kuma siffarsu ta gaba, ala rabbihim yatawakkalun, sun dogara da Allah ubangijinsu, ba su dogara da kowa ba a duniya sai ga Allah. Wayannan fa su ne mumunai, in ji Allah. Ya ku bayan Allah, da wannan ayar ne malamai suka ce lalle imani yazidu wa yanqus. Aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a cewa imani yana ƙaruwa iya raguwa, yana ƙaruwa da ƙaruwar ayyuka na alkhairi, yana raguwa da raguwar ayyuka na alkhairi. Liyazdadu imanan ma imanihim. Imani yana ƙaruwa kamar yadda cajin batir ɗin wayarka yake ƙaruwa in ka sami caji, ko kuma yake raguwa idan baka yi cajin nashi ba. Ayyuka na alkhairi, karanta Qur'ani, tadabburin ma'anarsa, sallah, zikiri, istighfari, sada zumunci, kyauta, sadaka, wa'annan abubuwan na alkhairi su suke ƙara wa imanin ka caji. Sabo, zunubi, nesa da Allah, nesa da ambatan Allah, nesa da karatun Qur'ani, rena Allah, rena sunonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yake sa imani sai ya low, ƙarshe har yayi shutdown. Allah ya karɓi Ramadanan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.